Yankin Latin America yana cikin firgici matuƙa, firgicin da bai taɓa shiga irin shi ba. Babbar giwa a yankin ta fara yi wa ƙasashen yankin ɗauki ɗaiɗai. A ranar Asabar, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ɗauki wani mataki da ya baiwa duniya mamaki. Mataki ne da ba a taɓa ganin irinsa ba a shekaru da dama da so gabata. Bayan wani muhimmin shiri, bayan hare-hare na sojan Amurka a ƙasar Venezuela, sojojin sun shiga sun kama shugaban ƙasar Nicolas Maduro tare da matarsa a yayin da suke bacci a kan gado. An jefa shi jirgi daga birnin Caracas, babban birnin ƙasar Venezuela, an yi waje da shi zuwa Amurka inda zai fuskanci shari'a. Kamar na gaya muku, wannan hari ya matuƙar girgiza yankin Latin America. Hari ne da aka yi na bazata cikin sauri kuma mai ƙarfi. Ga kuma yadda abin ya faru. A babban birnin ƙasar Venezuela Caracas, da misalin ƙarfe 2 na dare, ko kuma ce safiyar ranar Asabar, an ji fashe-fashe ta ko'ina. Ba da jima ba hayaƙi ya turnuƙe ko'ina a sararin samaniya a birnin Caracas. Kuma wannan ya faru ne bayan hare-hare da sojin Amurka suka kai zuwa ƙasar. Muhimman wuraren da Amurka ta hara su ne wasu manyan sansanin soja na ƙasar Venezuela a birnin Caracas. Na farko ana kiran shi da La Carlota, filin jirgin sojin saman Venezuela. Na biyun kuma ana kiran shi da Puerto Tuna, babban sansanin soja na birnin. A zahiri dai babu cikakkun bayanai dangane da wuraren da har-haren na Amurka suka shafa a ƙasar ta Venezuela, amma Colombia, wacce ta kasance abokin hulɗar Venezuela, ta fitar da wasu bayanai. Sun ce an kai hari majalisar dokoki, fadar shugaban ƙasa da wani sansanin soja da ke ɗauke da jiragen yaƙi na Venezuela da ake kira da F-16 fighter jet da kuma filin jirgin El Alto. Bidiyoyi sun riƙa yawo a shafukan sada zumunta, an ga yadda bama-bamai ke ta sauka a cikin ƙasar ta Venezuela. Sai dai harin ba wani hari ne mai yawa ba. Abin da ya fi yawa a nan shine shiga sojin Amurka, ko in ce sojin sama na Amurka zuwa Venezuela, domin sun yi amfani da jirage masu sauka angulu sun riƙa shawagi a sararin samaniyar birnin Caracas. Akalla an yi amfani da jirage masu sauka angulu sama da guda 10. Abin da ke bayan mutane mamaki a nan shine Venezuela na da tsaro na sararin samaniya, ma'ana tana da makaman kare sararin samaniya, tana da wanda ta siyo daga Rasha da ake kira da S-300, da kuma bindigogi da aka daddasa a wurare daban-daban, wanda aikinsu shine kakkaɓo duk wani abu da ya shiga sararin samaniyar Venezuela ba tare da izini ba. To ta ne sojan Amurka suka samu kusanci haka har suka shiga sararin samaniyar ba tare da kowa ya sani ko ce ba tare da komai ya faru ba? Ana sa ran cewa harin Amurka na farko ya fara da lalata waɗannan garkuwa ne na tsaro. Mafi muhimmanci, hari ne na bazata, hari ne na bazato ba tsammani. Venezuela san bata san da cewa zai faru ba. Sai dai da haka sojin Venezuela sun dan iya mayar da martani. Shugaba Trump da kansa ya ce an harbi wani jirgin sama su guda ɗaya, amma ya ƙoƙari ya dawo ƙasar Amurka cikin ƙoshin lafiya, sai dai wasu sojoji sun dan samu raunuka. Babu dai wanda ya mutu, babu asarar kayan aiki. Bayan lokaci na waɗannan hare-hare da shawagin jirage masu sauka angulu, sai kuma ko ina ya shiru. Babu sojoji a sama, babu fashe-fashe, babu sojoji a ƙasa. A wannan lokaci Venezuela ta fara mai da martani a diplomasiyance, ta Allah da wannan hari na Amurka. Sannan sun yi kira ga jama'a su fito kan tituna domin su nuna fushinsu, amma Washington shiru kake ji, babu kalma ko guda. Bayan wasu sa'o'i, kun san Trump shi da gaggawa, sai gashi ya wallafa wani sako a shafinsa na Truth Social da misalin ƙarfe 4:30 na safe. Agogon Amurka kenan, wanda a ƙasar Venezuela ƙarfe 5 ne da minti 30. A cikin wannan sako da ya wallafa ya ce Amurka na sanar da kai babban harin soja zuwa ƙasar Venezuela da kama shugabanta Nicolas Maduro, wanda aka kama tare da matarsa, an kuma tura su zuwa wajen ƙasar. Ya ce wannan aiki ne na haɗin gwiwa tsakanin jami'an FBI, 'yan sanda da kuma sojin Amurka. Rahotanni sun nuna cewa aiki ne da aka shirya, Trump ya amince da shi kwanaki kafin ya faru, amma ba tare da kowa sani ba. Da farko ya umarci hukumar leƙen asiri ta Amurka CIA ta gano inda Maduro yake. A bisa al'ada shugaban ƙasa na zama ne a fadarsa ta shugabanci. Sai dai Nicolas Maduro, kamar ya san da hakan za ta faru, bai kwana a fadarsa ba, ya je wani waje ne ya ɓoye inda Amurka ba ta sani ba, kuma ya hakan ne domin ya bar su cikin duhu su kasa tantance inda yake. Amma kowa ya san irin ƙwarewar CIA da suka iya gano inda yake. Gano inda yake ke da wuya, hukumar sojan Amurka ta tura wasu dakarun soja na musamman da ake kira da Delta Force domin kamo Maduro. Delta Force dai sun kasance wani sashe na soji na musamman waɗanda Amurka ke matuƙar ji da su. Suna yin aiki cikin sauri kuma suna shiga aiki ne mai haɗarin gaske. Wannan runduna ta yi aiki daban-daban a baya, sun yi aikin kashe shugaban ƙungiyar ISIS a wannan lokaci Abubakar al-Baghdadi a Syria a shekarar 2019. Su ne suka kashe Osama bin Laden da Pablo Escobar. A taƙaice dai soji na musamman ne da ake ba su aiki na musamman. Da haka dakarun sojin na Delta Force suka kama Maduro da matarsa, suka watsa shi a jirgin sama, sannan suka yi wajen Caracas da shi. Shugaba Trump ya ce ya kalli abubuwan da ya faru kai tsaye kamar yana kallon TV. Mataimakin shugaban ƙasar Amurka JD Vance shi ma ya tofa albarkacin bakinsa a shafinsa na sada zumunta, inda yake cewa an bayyana a fili dole ne a dakatar da safarar miyagun ƙwayoyi tare da dawo wa Amurka manta da aka sata.
Wannan ya nuna manufofin Amurka a fili. Na farko, yaƙi da safarar miyagun ƙwayoyi, na biyu kuma dawo mata manta da aka satar mata kamar da ta yi kirari. Amma tambayar ita ce, shin kama Maduron da suka yi zai tabbatar da hakan? Idan bai yi ba, me Amurka za ta iya yi? A gaskiya dai wannan hari ba wani babba ne kamar da Trump yake kirari, hari ne ɗan takaitacce amma na musamman. Kawai dai an kai hare-hare ne nan da can a birnin Caracas, amma ba wani babban hari bane kamar da wasu suke tunani. Sai dai abu ne da aka jima ana shiryawa. A shekarar 2020 wata babbar kotun Amurka ta tuhumi Maduro da laifin narco-terrorism, wato safarar miyagun ƙwayoyi. A wani lokaci Washington ta yi alƙawarin bayar da tukwicin dala miliyan 25 ga duk wanda ya bayar da bayanan yadda za a kama Maduro. Sai dai a wani lokaci kamar alama ce kawai, ba wai suna son su aikata ba ne. Da zuwan shugaba Trump kuma sai ɗauki abin da gaske, ya ninka kuɗin ladan zuwa dala miliyan 50. Hawalo ya bayyana ƙungiyoyin masu safarar miyagun ƙwayoyi a matsayin ƙungiyoyin 'yan ta'adda, wanda abu ne da ba a taɓa yi ba a baya. A watan Agustan shekarar 2025 ne Amurka ta fara tura sojojinta da jiragen yaƙi zuwa yankin Caribbean. A watan Satumba kuma ta fara kai har-hare kan ƙananan jiragen ruwa take zargin na safarar miyagun ƙwayoyi ne. An kai har-hare fiye da 30, fiye da mutane 100 ne suka mutu a waɗannan har-hare. A wannan lokaci, saboda Amurka na matuƙar son ta kama Maduro, har cin hanci ta baiwa direban jirgin sa ya kawo shi ƙasar Amurka. A ƙarshe dai hakan bai aiki ba. A ƙarshen watan Disamba da ya gabata kuma Amurka ta tsananta al'amura daga kai har-hare kan ƙananan jiragen ruwa zuwa kai hari cikin ƙwaryar Venezuela. Sun fara da kai hari kan wata tashar jiragen ruwa da ake zargin ta nan ne ake fara safarar miyagun ƙwayoyin. Kwanaki kaɗan bayan wannan hari sai kuma muka wayi gari da wannan labari na kama shugaba Nicolas Maduro. Bayan harin da ya ba da tabbaci ko harin ya kashe wasu, ba a tabbaci ko harin sojan Amurka suna cikin ƙasar Venezuela. Saboda wannan ba wai mamaya ba ce Amurka ta kai, kawai abin da ta je shine kama shi shugaba Nicolas Maduro. Bayan faruwar al'amarin, wasu ministoci na gwamnatin Maduro sun fito kan tituna domin kwantar al'ummar ƙasar hankali. Sai dai tarihi ya nuna cewa canjin shugabanni wasu lokutan ba sa aiki. Da haka tambaya ita ce, shin kama Maduro da Amurka ta yi zai kawo ƙarshen mulkinsa ko kuma zai iya tsira ta wata hanyar? So yanzu dai kowa tabbatar da cewa Nicolas Maduro na Amurka shi da matarsa, yayin da ake shirin gurfanar da su a gaban kotu bisa laifuka guda biyu, safarar miyagun ƙwayoyi da ta'addanci. Wanda ya kama kan wata muhimmiyar tambaya: a ƙasar Venezuela yanzu tunda babu Maduro, waye zai gaje shi, ko kuma ce waye zai maye gurbinsa? A jiya Trump ya fito ya bayyana cewa Amurka ita za ta jagoranci Venezuela har zuwa lokacin da za a samu ingantaccen shugabanci. Da haka Amurka ba za ta bar kowa ya hau kan mulki ba a yanzu haka. Sai dai akwai wasu abubuwa guda uku da ake sa ran za su faru. Na farko shine, bisa kundin tsarin mulkin Venezuela, doka ta 233 ta ce idan shugaban ƙasa baya nan, mataimakinsa shi zai maye gurbi na wucin gadi. Kuma a ƙasar Venezuela a yanzu wannan mata mai suna Delcy Rodriguez ita ce mataimakiyar Nicolas Maduro, wanda ke nufin cewa a zahiri idan har za a bi gaskiya ita ce za ta kasance shugabar ƙasa. Bisa kundin tsarin mulkin, idan har ta maye gurbinsa, za a gudanar da zaɓe na gaggawa tsakanin kwanaki 30, kuma wanda ya ci zaɓe zai samu cikakken wa'adi na tsawon shekaru 6. Sai dai alamun sun nuna cewa ba lalle ba ne ta samu wannan dama na zama shugaban ƙasa a yanzu a magana da ake, domin Trump ya ce ba za su bar kowa ya zama shugaba ba. Wanda ya kama kan ɓangare na biyu, ana sa ran cewa idan har ba a barta ta zama shugaban ƙasa ba, ɓangaren adawa na iya samun mulki. Kuma ɓangaren adawa suna goyon bayan wannan mutumin mai suna Edmundo Gonzalez Urrutia. A yanzu haka yana zaune a ƙasar Spain bayan Maduro ya kore shi daga Venezuela. In ba shi ba kuma akwai wannan mai suna Maria Corina Machado, wacce ta lashe kyautar Nobel Peace Prize, wato kyautar zaman lafiya ta duniya. Tana ɗaya daga cikin masu goyon bayan matakan Amurka na samar da sauyin mulki a ƙasar Venezuela. Kuma a baya ta nuna cewa muddin aka iya kawar da Maduro, a shirye suke su ba da gudunmawa wajen ganin an samu ingantaccen shugabanci a Venezuela. Sai da tun ba a je da sauri ba ma Trump ya riga da ya watsi da ita. Ya ce ya gode da karrama da take masa, amma babu tabbaci ko zai sata a cikin tafiyar. Amma dai idan har ya tabbata ɓangaren adawa sun samu mulki da goyon bayan rundunar sojin ƙasar, tabbas tsohuwar gwamnati ko gwamnatin Maduro za ta wargaje ga baki ɗaya. Duk da cewa wannan yanayi ne mai cike da rashin tabbas. Harin da Amurka ta kai Venezuela da kama shugabanta Nicolas Maduro ya bar wawa keken gibi a tsarin mulkin ƙasar. Da haka za mu iya cewa wannan ba ƙarshen rikicin ba ne, yanzu ma aka fara. Wanda ya kama kan asalin dalilin da ya sa Amurka ta kai wannan hari zuwa Venezuela. Abu ne mai sauƙi wanda yake a fili, man fetur. Ƙasar Venezuela na da arzikin man fetur fiye da yadda kowa ke tsammani. Ko ƙasar Saudiya ba za ta gogayya da Venezuela ba idan aka zo ɓangaren man fetur. Sai dai akwai wata matsala, mafi yawancin ɗanyen man fetur ɗinsu, wato crude oil, abu ne mai nauyi wanda ke da wahalar tacewa, ba kamar sauran man da ake samu a wasu ƙasashen ba. Amma duk da haka Amurka na son ta kai hannayenta kan wannan mai, domin sun fi kusa da Venezuela fiye da kowace ƙasa a faɗin duniya.
Sai dai shugaba Maduro ya fi karkata ne zuwa ƙasar China da Rasha da Iran, wanda kan ya sa Washington jin cewa kamar Venezuela ba ta son damawa da su. Daga bisani Amurka ta fara kulla-kulla domin yaɓa Venezuela laifi, ta ce sun sace mata mai kuma dole ne a dawo da shi. Da zafi yayi zafi, Maduro ya baiwa Amurka tayi na cewa za su ba su kaso mai tsoka na ma'adanansu, amma Trump bai yadda ba. Wanda ya bayyana ƙarar cewa burinsa shine cire Maduro da kan karagar mulki, shi ɗin ne dai baya so a matsayin shugaban Venezuela. Yanzu kun bara mu duba martani da ƙasashen duniya. Iran da China da Rasha sun yi Allah wadai da wannan hari, yayin da ƙungiyar Tarayyar Turai ta nuna cewa tana goyon bayan abin da Amurka ta aikata, saboda sun daɗe suna cewa Maduro ba halastan shugaba bane a Venezuela, don haka sun goyi bayan tumɓuke shi, amma sun ce a kiyaye dokar ƙasa da ƙasa. Sai dai a zahiri Amurka ta karya ita wannan doka da suke cewa. A yau idan da a ce wannan al'amari yana faruwa ne kan wata babbar ƙawarsu, kuma kun san abin da zai biyo baya. Suka da Allah zai ta ko ina, amfani da kafafen yada labarai wajen tura ajandar su tare da bayar da tallafin makamai da maƙudan kuɗaɗe domin kare manufofinsu. Amma yau da nasu ya aikata, shiru kake ji, wai ogul mata cikin shege. Da haka kuna ganin yau suna da bakin da za su ce don me Rasha ta kai mamaya Ukraine, don me China ke ƙoƙarin kai mamaya Taiwan? Ba su da wannan bakin. Sai dai kamar da muka sani a fagen siyasar duniya, suke da wuka suke da nama, za su iya juya gaskiya ta koma ƙarya, ƙarya ta koma gaskiya. Ta ɓangaren yankin Latin America kuma an samu mabantan ra'ayoyi. Ƙasar Argentina ta yi maraba da wannan aiki, Brazil, Mexico, Chile da Cuba sun yi Allah wa rai. Ta ɓangaren al'ummar ƙasar Venezuela kuma murna suke yi, suna murna domin kar ku manta cewa shi kanshi Maduron yana da matsaloli. Mutum ne da ake zargi da tafka magudi ban magudi a kowane zaɓe na shugaban ƙasa. Tsawon shekaru 15 kwashe yana shugabantar ƙasar. Yana amfani da ƙarfinsa a matsayinsa na shugaban ƙasa wajen murƙushe abokan adawa. Tsadar rayuwa ta ƙaru, talauci ya ƙaru. An zarge shi da laifuka daban-daban na take haƙƙin bil'adama domin ya amfani da jami'an tsaro wajen murƙushe zanga-zanga bayan zanga-zanga. Amma duk da wannan, babu wata doka da ta baiwa Amurka dama kai hari ba tare da zantarwar Majalisar Ɗinkin Duniya ba, ba tare da amincewar manyan shugabannin ƙasashen duniya ba. Da haka da wannan hari da suka kai alama ce na nuna cewa yanzu ƙarfin soji ita ce dokar duniya. Idan kuna da ƙarfin soji, za ku iya juya dokokin duniya yacce kuke so ba tare da kowace ƙasa ta ƙalubalance ku ba. Don haka a yau tana faruwa ne da Venezuela, gobe kuma ba mu san kan wace ƙasa za ta faɗa ba. Za dai mu ci gaba da biya al'amuran tare zuwa mu san da ku duk halin da ake ciki. To masu kallon, duka duka dai na kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku iya cewa dangane labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayin ku. Kar ku manta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba da bibiyan mu a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni ne na ku ba shi cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a shirinmu na gaba. Shin ko kun san cewa Najeriya ta ƙara karya sabon rekod? A cewar hukumar NNC, a watan Yuli shekarar 2025 kawai, 'yan Najeriya sun yi amfani da data da ta kai yawan terabyte miliyan 1.100, wanda shine mafi yawa a tarihi. Dalili, 'yan Najeriya na sauya sheka daga 4G zuwa 5G domin samun saurin intanet. Amma duk da haka sayan datan na ƙara yin ƙasa saboda ta yi tsada. Amma shiga yanar gizo a wannan lokaci za mu iya cewa ya zama dole domin yana da matuƙar mahimmanci, wanda hakan ya tilasta mutane fara neman inda data take da sauƙi. Nan ne kuma MISVTU ya kawo ɗauki. MISVTU dai manhaja ce ta sayar da data mafi rahusa a kaf faɗin Najeriya. Data su tana da inganci da sauƙi fiye da na kowa, MTN, Glo, Airtel. Sannan za ku iya biyan bill ɗinku kama daga kuɗin ruwa, kuɗin wuta da dai sauransu. Za ku garzaya Play Store ko App Store domin sauke manhajar MISVTU akan wayoyinku. Rijista shi ya fi komai sauƙi. A nan za ka sa cikakken sunanka, sai ka zaɓi username, lambar waya, email, password. Daga nan kuma za su baka damar saita PIN na wallet. Idan kana son saka kuɗi, ka taɓa fund wallet, account number sai ka zaɓa. Bayan haka akwai ta babbar garaɓasa a gare ku. Ga mutane 20 ɗin farko da suka yi rijista suka sa aƙalla ₦200 a wallet ɗinsu, za su samu kyautar ₦500 biyar. Abin da za ku yi kawai shine ku rijista, ku sa ₦200 ko sama da haka, sai kuma ku turo min saƙon username ɗinku. Idan kana da sa'a, kina da sa'a, za ku samu wannan tagomashi. Ku yi amfani da manhaja MISVTU domin samun data mai inganci da rahusa. MISVTU taka ce, tawa ce, tamu ce gabaki ɗaya. Sai na gan ku.